Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú tún ṣe.
Wato Alhaji Garba, da alama dai bera ya mallaki bindiga, 'yan gari sun shiga gada sun lalace.
Kyanwa ce ta shiga uku, ai ɓera bai da gaba da kowa in ba kyanwa ba. To shi ministan lafiya da yi wannan magana, shi kansa kamata iya cire shi.
Eh?
Ka san dalili?
A'a.
In gaskiya ne yana da laifi. In ko ba gaskiya ba ne, to a binkita. Ka san dalili?
Na'am.
Shi dai harkar bajet da ake a Najeriya guri biyar za mu tambaya ko, Kabiru?
Da ina da ina?
Na farko ɓangaren ministan bajet ko?
Na'am.
Sannan mu tambayi ministan kuɗi ko? Mu tambayi akanta janar na ƙasa. A ina kuɗin ɓangaren lafiya suka makale? Sannan kuma sai mu tambayi fadar shugaban ƙasa. Ana faɗa da baka kamar yadda kai ɗan jarida kake faɗa, ba a tabbatarwa, to za a ba mu kunya kenan. A nan mun ji kunya.
Alhaji Garba, dama an ce gishiri a ido ya fi hawayen mutuwar sulka zafi.
Dakata Kabiru, lallai shugaban ƙasa ya binkita. Lallai shugaban ƙasa muna kira gare ka, ka binkita ga wannan. Da kai da makusantanka muna kira, kar ku ba mu kunya.
Alhaji Garba, yau 'yan Najeriya za su yi maka tafi, ka fara dawowa hanyar gaskiya.
A'a, saurara da Allah. Ai tunan ba nan ba yi da laifi, Kabiru. A nan dai. Ai guri biyar ne laifuka suke ko? Nake tambaya a ina aka samu wannan matsalar.
Kar ka manta idan aka lakaɗa wa dangin amarya duka da sanin ango.
Yanzu Kaga, ka yi haƙuri mai wa kan adalci. Ba an yi bajet ɗin ba, aka ce sai miliyan 30, miliyan 30 da wani abu aka gani miliyan 200 da wani abu.
Alhaji Garba, a karnin ku ne fa shugaban ƙasa aka ce ya gabatar da zero budget. Menene ba zai iya faruwa ba inda ku ne?
Ni ban san wannan ba, amma dai shi wannan minista tun da shi kace ya faɗa a majalisa. To a nan mun gaza, mu gyara. Idan har maganan nan da ya faɗa gaskiya ne, ba adawa yake wa gwamnati ba, to shi laifinsa ma mafi girma, ya fi kowa laifi a ciki.
Garba Kore ya ce 'yan adawa masu yin caccaken kuciya kan cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu akwai nakasa a cikin mulkinsa. Ya ce ba shakka alama ce ta cewa sun casa ba tsaba, suna cikin matsala a zaɓen da ke tafe. Wanda ya ce yanzu haka tuni malaman jami'a a Najeriya sun fara dafe sabon tsari da alawus da aka yi alkawari da su a karnin baya kaɗan.
Ai ka san kullum kakan dirka min wata tambaya cewa kullum ta Allah gwamnatin Tinubu, gwamnatin APC sai dai zance a takarda, sai alkawari ba cikawa. Haka ce wani sa'in kake ta zargi, kana ta zargi. To yanzu gashi na ɓangaren dai malaman makaranta na Najeriya, ɓangaren jami'a ko?
Na'am.
Sun fara cin gajiyar ƙarin albashi da ɗan alawus ɗinsu mai kyau. Me za ka ce yau akan wannan? Yau kai zan wa tambaya akan wannan, Kabiru.
Ai ko ana da amsoshi da yawa.
Mai girma shugaban ƙasa ya cika alkawari, gashi nan an fara.
Cewa aka yi tuni malaman jami'a sun fara cin gajiyar sabon tsarin albashi da kuma allowance kamar yadda aka yi alkawari da gwamnatin tarayya tun a watan Janairu, in ji ministan ilimi Tunji Alausa.
To yanzu me za ka ce yanzu akan wannan kai? Me za ka ce?
Alhaji Garba, maganganu ne a bakina da yawa marasa daɗi.
To yi su, kai kanka za ka yi wa ina ruwan Garba, yi su.
Amma kai ka je ka yi bincike ga malaman, abin da aka yi alkawarin shi aka ba su, ba ɗungushi ba ɗauki ɗaiɗai.
Dan adam da bakinsa ai da wuyan sayarwa ko?
Alhaji Garba, amma alkawarin ₦1000 an baka ₦100. Murna za ka yi kome?
Sai ka gode Allah in dai mumuni ne kai, domin ai ƙari ka samu ba rage ka samu ba.
Amma ina matsayin alkawarin farko?
Ai an cika. Yanzu ba muke kallo kace gashi abin da yake faruwa. Maimakon ka ce kana gode wa shugaban kasa yau dai gashi nan, kuma kullum kana ganin alkawarin shugaban kasa da cika alkawarinsa, kullum kana gani. Ni abin da nake so in gaya wa 'yan Najeriya. Irin wannan ai yana da yawa. Yanzu idan aka ce ran ɗaya za a wadata kowa, ai wannan ya halicce mu ya fi kowa ƙaunar mu, ya fi kowa son mu, ya fi kowa tsara mutuncin mu, ya fi kowa tsara lafiyar mu. Amma in ka lura zaka ga ai ya bai wani ya hana wani. Wannan da yawa, wannan kaɗan.
Kar ka manta wanda ya nisa da tushe ganye zai bushe, ka da wannan?
A'a, to da tushe da ganye ba yin Allah ba ne? Shi baka san yanzu ga yamin tushen kainuwa. Sai ina ta bullo, ba a sama take ba? Gashi nan tana ganye, ina take tushen? Ai tsakaninta da ƙasa wani ma fi kilomita nawa. Amma gashi nan.
Wato ba sabon ba ɗan garinmu yayi agogo ko ina sai daga hannu, yau dai alkawari ya cika a cikin alkawura wajen guda 100 da kuka yi wa 'yan Najeriya.
A'a, ba yau kawai ba, daman ana cika. Ai abin da yasa na yi maka wannan kalmar, kana yawan cewa ina alkawari, kana yawan magana. To kuma ni da na samu dama ba sai ni ma dirka ma tambaya ba tambaya.
Kar fa ka zaga ni in je in sayi fanke in yaga leda.
Ai kai ka zaka to da yagaggen hannu, ba ruwan Garba.
Eh, duk wanda ya ce zai yaga kayan wani za a yaga shi, ba ruwan Garba, ni ba ruwa na.
To amma tambaya, Alhaji Garba, shin ƙarar ganga ita ke sa ta nauyi?
To ai sani wannan makaɗi za a tambaya. Ita ganga mu a gurin mu ba hangenta muke a nesa ba ni da kai.
Kana tsammanin kun yi abin ayaba muku ne?
Ba wai ai ramawa ne, ai kullum sai ka ce ina magana da aka yi, ai ramawa ne. Ka gani gashi ne maka tambaya ɗaya, kullum sai kai man tambaya 100 na ban ji haushi ba, yau ga ne ma ɗaya ta dame ka.
To kai da ya kamanta mai shan magani ya fi likita sani.
Oh, shi kuma likita ya fi mai shan magani sanin yadda za a yi. Domin in ba dan likita ba, in dan kan magani za a sha sai a sha ma a mutu ko?
Amma dai ƙasa na haƙuri ba ta mantuwa, ka san da haka.
Yau ai sani ita ƙasa ba yi za mu yi mu batta ba, mun san farkon ta ne ba mu san
Ko gama taka ta sannan kuma a ƙarshe abin ne ku cikin ta.
Yanzu dai ai gashi nan muna taya malaman jami'a munna, kuma mun gode wa Allah, mun gode wa shugaba Tinubu wajen
To a nan kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya bayyana mataimakinsa Kashin Shatima a matsayin abokin tafiya kuma shugaba na gari da ke da buƙatar samar da ci gaba a ƙasa. Ka yarda da wannan?
Na yarda tun da dadewa. Ai kaga an kashe bakin tsanya ko ba komai. Ai ka san su mutane kullum neman sauƙi suke. To kullum ka baro gidanka sai a ce wai me kai a gidan, me ka ci, me kake yi? To irin wannan matambayan ne Tinubu ya gaji da su, ya ce to an gaya mutanen Najeriya da kar ta san kar. Ni da Kashin Shatima mutuka raba. Muna nan.
A babu akwai alamun shakku a laɓan 'yan ƙasa domin ma sun wata 'yan magana.
To da an yi maganan ne? Eh, me suka ce?
Idan ka ji kaza na kyara amma sai ta shiru, tsoro ne ya sa ta daina ko tana can tana aikin saka kwai ne?
Ai tana yi ne don zakara ya zo ko? To kuma an zakaran ya zo ya ta gaya duniya zakara ya zo? In ban da tsayar mutum dai da komai sai ya bi mutum sai ya bi sansala ya ji mai aka yi. To zakaranta ne ya zo, mai gidanta take yi daman tana neman sa ya zo, to ya zo.
Alhaji Garba, ku dai kun ji kirarin 'yan ƙasa suna in kun raba wannan tafiya za su datse muku tsari.
To in sun faɗa haka muka ji muka fasa, me ya laifinmu? Ai dama an ce mai ɗaukar shawara aikinsa baya sirri, amma kuma aikinsa baya ɓaci.
Kana nufin kun zama zuma ku kullum sai dai da wuta.
Wace irin wuta? Ai mun mutuwa ganin wuta a wannan gwamnati za a hura ta a ce ba za a ci zuma da ita ba. Babu ita. Alkhairi ne yake zuwa, alkhairi ne yake gudana. Ba na sha gaya maka ba da kai ɗan jarida da su yan adawa ku fito ku faɗa mana laifinmu don mu gyara. Ba na faɗa? Duk ɗan adawar da ike jin ga wani kuskure a gwamnatin Tinubu ya fito ya faɗa, mu ma mu fito mu faɗa. Kuna yi muna yi sai a gyara. Amma ɗan adawa kar in sharri, kar ya ƙirƙiri ƙazafi, ka zo ka cika ƙoshi kurum dan an hana mutum minista, ka dinga goyon bayan wasu mutane, kana zagin Tinubu, kana cewa baya ƙauna ƙasa. Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Mu ba za mu yarda da wannan ba.
Alhaji Garba, ga tambaya.
To bismillah.
Me yasa lokacin da mutum yake da kuɗi lambobin mutane kowa na da wayarsa?
Alkhairin kuɗin ne suke gudana ko ina.
Amma da ya faɗa kwata sai ya ji shiru, me ya janyo haka to?
To me za a yi da shi? Ya shiga matsala kuma zai haifar da matsala. Kowa ya zaɓe shi matsala zai haifar masa. Ai mutane da yawan su ba sa son korafi, Kabiru.
Su ne yadda 'yan Najeriya ke kokawa akan batun kasafin lafiya na shekara ta 2025.
Kasafin lafiya na kuɗi?
Eh.
To.
Wanda ministan lafiya shi ma ya koka da cewa a kasafin da aka ware naira biliyan 218, naira miliyan 36 callin cal aka saki a watan shekara.
Shi ministan lafiyar?
Alhaji Garba, wannan ya nuna baku damu da lafiyar 'yan ƙasa ba kwata-kwata, babu ruwanku.
Da a'a, dakata, ka sake yin tambayar. Ministan lafiya ne ya fito.
Na naira biliyan 218, miliyan 36 callin cal aka saki.
A ina yi maganar kuma yaushe?
A majalisar tarayya lokacin da ya je amsa tambayoyi.
Shi ministan lafiya, Kabiru?
Kwarai ba ku, Alhaji Garba, wannan ya nuna baku damu da lafiyar 'yan ƙasa ba.
A to a nan ɓangaren mangaza. A nan mangaza. Ka gane, tsaya mu faɗi gaskiya.
To.
To shi ministan lafiya da yi wannan magana shi kansa kamata iya cire shi. Ka san dalili?
A'a.
In gaskiya ne yana da laifi. In ko ba gaskiya ba ne to abin kita. Ka san dalili?
Na'am.
Shi dai harkar budget da ake a Najeriya guri biyar za mu tambaya ko, Kabiru?
Da ina da ina?
Na farko ɓangaren ministan budget ko?
Na'am.
Sannan mu tambayi ministan kuɗi ko? Mu tambayi akanta janar na ƙasa. A ina kuɗin ɓangaren lafiya suka makale? Sannan kuma sai mu tambayi fadar shugaban ƙasa. Ana faɗa da baka kamar yadda kai ɗan jarida kake faɗa ba a tabbatarwa, to za a ba mu kunya kenan. A nan mun ji kunya.
Alhaji Garba, dama an ce gishiri a ido ya fi hawayen mutuwar sulka zafi.
Dakata Kabiru, lallai shugaban ƙasa ya binkita. Lallai shugaban ƙasa muna kira gare ka ka binkita ga wannan. Da kai da makusantanka muna kira, kar ku ba mu kunya.
Alhaji Garba, yau 'yan Najeriya za su yi maka tafi, ka fara dawowa hanyar Gaskiya.
A'a, saurara da Allah. Ai Tinubu a nan ba yi da laifi, Kabiru. A nan dai. Ai guri biyar ne laifuka suke ko nake tambaya a ina aka samu wannan matsalar.
Kar ka manta idan aka lakaɗa wa dangin amarya duka da sanin ango.
Yanzu Kaga, ka yi haƙuri mai wa kan adalci. Ba an yi bajet ɗin ba, aka ce sai miliyan 30, miliyan 30 da wani abu aka gani, biliyan 200 da wani abu.
Alhaji Garba, a karnin ku ne fa shugaban ƙasa aka ce ya gabatar da zero budget. Menene ba zai iya faruwa ba inda ku ne?
Ni ban san wannan ba, amma dai shi wannan minista tun da shi kace ya faɗa a majalisa. To a nan mun gaza, mu gyara. Idan har maganan nan da ya faɗa gaskiya ne, ba adawa yake wa gwamnati ba, to shi laifinsa ma mafi girma, ya fi kowa laifi a ciki. Ya fi shugaban ƙasa laifi, ya fi akanta janar laifi, ya fi ministan kuɗi laifi, ya fi ministan bajet laifi.
Alhaji Garba, in tambaye ka.
Me yasa iya da aka yi na da shida ba a gama da na da biyar ba? Me yasa? Ai da aka zo za a ƙara na da 26 ko da sai ya ce da majalisa ko fadar shugaban ƙasa a dakata, abin da aka yi mun fa na bara bajet ban fa kashe shi ba, ban kuma gan shi ba, babu shi kuma. Irin waɗannan mu ba za mu goyi bayansa ba. Saboda haka
Alhaji Garba, alƙali na da ikon ba agola gidan da ya tadda.
Yo, alƙali zai zama da ba gidan agola, akan me zai bayar?
Aha, minista ai bai da ta baki, in dai ba shugaban ƙasa ne ya tsoma baki ba.
A nan fa na ce maka in dai gaskiya ne a nan, to mun gaza a nan. A nan na karɓi gazawa.
Alhaji Garba, da 'yan Najeriya sun daɗe da gano gaza uku, kawai tsoron su faɗi suke kanku musu eh.
A'a, ni ba zan yarda da shaidar da babu ita ba. Amma in dai minista ya fito ya faɗi wannan, kaga akwai maganar kenan. To muna kira ga fadar shugaban ƙasa a gyara, a gyara. Saboda mu 'yan talla ba masu a ƙure mu. To mu je Kaduna.
Malam Nasiru El Rufa'i ya ce jam'iyyar ADC ba za ta ware tikitin shugaban ƙasa ga wani yanki ba, demokaradiyya za a yi 'yar gaske.
To ya fara rigima da Atiku kenan.
Ban gane ba.
A'a. Ai shi da mun kasan ba ƙauna Atiku yake yi ba, baya ƙauna Atiku.
Kai na baba, kai na baba.
Ko abin da ya faru a tarihin aka duba tarihi a baya, ai shi da ma abokin rigima Atiku ne. Ya bi shi ne yanzu, daman na gaya mutanen Najeriya. Ita wannan siyasa ta El Rufa'i siyasa ce guda uku. Ɗaya, fushin an hana ni minista. Ka ji ko? Na biyu, gwamnan Kaduna ya tsaya zai yi gaskiya, ya ƙi yarda da abin da nake so. Na uku, ni ba za a banni ba mulki ba. Da na saba da mulki an banni a ƙasa, to dole in zama matsala. In zama annoba, an dinga jawo matsaloli. To ni abin da nake gani a nan, ya daina rigima da gida. Kowa yana maganar arewa da kudu. To mun yadda Atiku dai a cikin ADC ba sama da shi. El Rufa'in ka bullo da wannan ka fara rigima da Atiku, wato har yanzu abin da yake zuciyarka wato har yanzu yana nan.
Alhaji Garba, in gaya ma wata magana.
Ka je ka tadda mutum da ya kai ka bi shi har gida, ka ce ku haɗu za ku kada Tinubu, kuma ka fara mama karkashiya tun yanzu. Ƙarya ce ADC nan, ba gaskiya ba ce, ka tambaye ni.
Me yasa wayar da ta fi tsada ita ce ta fi saurin faɗuwa a ƙasa?
A to ni wannan ban sani ba, daman ita ƙarya ai daman musulunci ma ya koya mana sadakin da ya fi yawa auren baya albarka sosai. In aka cika kuɗi, duk auren da aka cika kuɗi ya baya albarka ko, Kabiru?
To a nan da ya ce aka yi jam'iyyar APC ta shiga rudani. Gwamnoni na buƙatar shugaba Tinubu ya ba su mulki. Tinubu na buƙatar gwamnoni su ba shi mulki, sun manta mai badawa Allah. In ji Farfesa Usman Yusuf, tsohon shugaban inshorar lafiya a Najeriya, shi ma daga ADC.
To dan ADC ne magana ma ka saurare shi, ya je ya kashe wutar gidansa, ba gashi nan ta ruru ba. Wata ma magana da yi son zuciya ne ai. Ai ba Haushe ya yi wata kalma ya ce za ni tatar da mujeni. Ita ce ta faru tsakanin gwamnoni da shugaban ƙasa. Kuma sai hali ya yi ɗaya ake abota. Haka ba Haushe ya ce ko.
Ko ba kwa so a gaya muku gaskiya, Alhaji Garba?
Ka saurara, ai bakin gaskiya muke ban an gaya mana za mu yadda. Amma wannan ai ban zaurancen banza ne, son zuciya ne.
Alhaji Garba, mu tsinke wannan maganar mu karkare da batun majalisar dattawa.
Idan za a ɗauki ɗan kan ɗaki a ɗora ba taruwa ake ba, mu je ta dattawa, mu je.
Ta kira zaman gaggawa a wannan rana kan cece ku ce da kace na ce da ake cewa kan batun gyaran dokar zaɓe a Najeriya. A ƙarshe dai yanzu majalisar ta amince a tura sakamakon yadda 'yan ƙasa ke buƙata su gani a yanar gizo, su gani a wayansu.
To wannan ba laifi ai. Sanata Barau yana nan akan daidai, kuma shi wannan Akpabio in ka lura ai ya samu haɗin kan Barau, Barau ya samu haɗin kansa wajen gudanar da mulki a Najeriya, a yi wa mutanen Najeriya adalci.
Wato da alama da APC ta fara jin ƙorafin 'yan ƙasa.
Shi yasa a daman tana ji. Ai mu daman na sha gaya maka a fito ai ƙorafi. Masu ƙorafi ba ɗaka za ku shiga kuna gunaguni ba. Ku buga a jarida ko ku shigo kafafen yaɗa labarai, Tinubu mai ɗaukar shawara ne.
Wato da kun gama lissafi kun ga hanya ba ɗorewa sai ku dawo baya ku ce kun tuba.
To ai mu mutane muke mulka. Tinubu mutane yake mulka, Najeriya kuma ta kowa ce, ta ɗan ƙasa ce, kowa ne ɗan ƙasa yana da haƙƙi a ciki. Saboda haka inda ba a yi daidai ba in ya ƙorafi sai mun kira a gyara. Wannan ba laifi ba ne, mun gode wa shugabannin majalisa gaba ɗayansu. Kuma wannan al'amari ai al'amari ne da kace mutanen ƙasa suna so. To abin da mutanen ƙasa suke so in bai saba wa dokoki ba a zo a yi musu. Wannan shine demokuraɗiyya. Shi Sa aka zaɓi gwamnatin, kuma wannan ce ta sa za kuma zaɓa Tinubu da gwamnoninmu da kuke kallon cewa gwamnonin nan sun tsone muku ido, kullum sai kun faɗi magana akan gwamnonin nan, sai ka ce wanda suka sace muku komai.
Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú